Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Wato ina so in yi magana akan wato yanayin da mutane za su ringa bin market a wato forex ɗinsu. So kamar yadda kuke gani, wannan market ce ta wato USD Swiss franc. So abin da nake so ku gane shine duk lokacin da market take around this level, take yin haka, is hardly ku ga ina wato bin wannan market ɗin. Saboda na yi believing cewa ga duk wanda yake fahimtar kasuwa zai gane abin da nake nufi, kuma ga wanda ya san course ɗina zai gane cewa wannan ba market ba ce wacce mutum zai bi ta. Ina fata an fahimta. So ita market tana da abubuwan da ake binta daki daki. Baya yiwuwa kawai da ka zo ka ga kasuwa ka bi kasuwa. Saboda wannan shi yake janyo ai ta fall and dump tare da kai, ya zama na cewa ba ka da direction, daga ƙarshe ka fara cewa ka ƙi jinin trading ɗin, ba ka so ka yi trading ɗin. Saboda a duk lokacin da kasuwa ta yi haka, most of the traders abin da za su yi believing shine kasuwan nan za ta yi ƙasa. So kuma baka da asalin guarantee cewa kasuwan nan za ta iya yin ƙasa. Saboda menene? A yanzu anan ta taso da ƙarfi, kuma za ta yi ta breaking ɗin nan wajen, ta zo nan wajajen kafin a fara samun downfall ɗin mai ƙarfi akan wato wannan kasuwa. So the safest abubuwan da nake bi domin ga cewa na yi trading wannan kasuwa shine nakan jira kasuwa ta fita daga tsakiya. Wannan, this is a middle market. Duk da cewa according to the long term wato analysis ya nuna cewa kasuwa tana yin ƙasa ne, but this is the middle market. Wannan daily candles ne. Bari na mai da ku zuwa 4 hours domin tabbatar muku da haka. Idan ka duba 4 hours da kyau, za ku ga cewa kasuwa ta bar wajen nan. Da ta bar nan wajajen, me yake faruwa? Kuma da ta bar nan, ta bari da ƙarfi ne. Tun barinta a wannan wajen da ta yi, ba a samu wani zigzag da yake nuna cewa wato akwai downfall a wannan kasuwan ba. Instead, wato ana samun sama ne, tana yin upside down, tana yin upside down market kamar yadda kuke gani a haka. So kasuwa idan tana irin waɗannan wajajen, yawanci I will advise you guys to not trade that market. Idan ka ce za ka ci gaba da trading wannan, to zai zama na cewa ka samu profit ne ka fita da faɗuwa, ka samu profit ne ka fita da faɗuwa. Haka yake faruwa ga duk wanda yake trading. Kuma wannan wani strategy ne na musamman da na faɗa muku. Je ku duba ku gani. Kun ga dai time frame da na using din shi, which is 4 hour time frame, unlike other currencies. So game yadda kuke gani a haka, ai kasuwa ta draw ne. Idan na ɗauki misali daga wato ainihin wato wannan wajen gabaki ɗaya, entirely this place, za ku ga cewa kasuwa ce wacce ta zo nan wajajen, ta zo nan wajajen, kuma alhalin tana yin wato sama da ƙasa. So waɗannan wajaje ne waɗanda I don't believe ana da wani entry mai kyau a wato wannan kasuwa. Rather, yanzu duk wanda ya kalle ta a 4 hours, me zai ce zai yi? Zai ce zai yi buying din wannan kasuwa, because of abin da zai fara believing shine zai je ɗauko kusan tun August, zai ɗauko market ɗin ya zana ta kamar yadda kuke gani a haka, ya ƙara mata haka, ya ce ai wannan kasuwa ce wacce tana off side, tana off trend market, it is an off trend market. Kuma daga ƙarshe zai ce menene? Ya ga kasuwa kuma ta draw zuwa nan. So what he would think is that za ta ci gaba da tafiya wato wannan wajen, ta zo zuwa nan wajen, which is very very bad. Ba za ka iya kai prediction din wannan kasuwa ba. Shi yasa nake faɗa muku akwai da shi, don't predict the market, trade what you are seeing. Abin da ka gani shi za ka yi trading. Kada ka ringa cewa you are thinking wannan kasuwa za ta yi kaza da kaza. Wannan thinking din shi yake sa mutane da dama suna samun failure a wato harkar su na wato trading. Wannan ina faɗa muku based on experience ne da na yi a wato wani forex market sama da shekara 8 da ta wuce da nake aiwatar da wato trading ɗina. So kamar yadda kuke gani, kun gani, duk wani wanda zai ce muku kasuwan nan ga inda ta dosa, I think definitely zai muku abin da yake ba daidai ba. Saboda idan kasuwa tana wannan, professional trader ba zai samu way din trading ba. The only thing da za ka yi trading wannan kasuwa shine idan ka samu fundamental news dangane da kasuwa, shine zai sa ka bi wato wannan kasuwa. So as of now, idan kai kana da buƙatar wato ka ringa samun price movement, wato market structure, kana bin market structure, I don't think kana da wani entry a wannan kasuwa. Rather, mutane da dama za su yi sell din wannan kasuwa a lokacin ta zo nan. Kuma bari na faɗa muku abin da ya faru idan aka ce kun yi selling wannan kasuwa a wato wannan wajajen. Let's assume da kasuwa ta zo nan ka yi selling ɗinta. Bari na mai da ku zuwa wato ƙaramin time frame, which is 30 minutes, which is the best time frame da mutane suke amfani da shi idan kai za ka yi trading. The only I suggest for you shine ku ringa using 30 minute time frame a kodayaushe bayan kun je kun yi checking kasuwa at the bigger picture. Bigger picture ɗin nan shine irin su daily candles wannan. So abin da ba ku sani ba shine dangane da wannan wato forex market din, ni yawanci bana duba izuwa trading view.
Domin je yi wani analysis. Wannan abin da na believe shine MT4 tana da matukar amfani fiye da akwai wani secret da yake cikin MT4 wanda market tana avoid din wannan MT4 ɗin nan, musamman ma idan kuka tafi zuwa kan MT5, kamar yadda nake muku wannan magana akan wato ainihin MT5. So kamar yadda kuke gani, waɗannan za ku ga cewa kasuwa ce wacce take wato tana yin wannan abin a bigger picture din su. Zamu dawo 30 minutes. So kun gani, muka dawo 30 minutes, mutane da masu ce kasuwar nan it will sell. So anan kai believing kasuwar za ta yi wato ainihin sell, to ta duro zuwa nan wajen, kuma ka zo ka sa take profit ɗinka nan, alhalin an riga an komar da kai zuwa nan sama. So kun gani yanayin dropping wannan kasuwa. The only thing da zan iya yi a wannan kasuwa shine idan za ka iya kai scalping, shine ka sa stop loss ɗinka a 19 a 0910 090 107. Kun gani, kana risking how many pips ne? Kana risking at least not less than wato 7 to 8 pips. That's the only thing that you can risk, sannan kai targeting wato wannan babban wannan abin. So amma for the form of trading, abin da nake son fara faɗa muku shine ku gane cewa nan fa wannan, this is a very good zone da aka yi breakout ɗin shi. Ku duba ku gani, wannan wani zone ne. Bari na cire wannan abin saboda in ƙara fahimtar da ku abin ku gane. Kun ga wannan wani zone ne wanda market zo ta yi react a wajen, wanda kuma take so ta dawo wajen domin ta ƙara ɗaukan direction na wato uptrend market ɗinta. I believe idan market ɗin ta zo nan, idan an samu breakout a nan wajen, shine maybe kaɗan daga cikin trader za su iya su following ɗin kasuwa zuwa sell. So wannan waje ne wanda yake is a very strong point. Idan ka zo ka ɗauki kasuwa a nan, nan zai zama shine stop loss ɗinka, kun gane? Ko kuma wani in yana da in wani aggressive ne, in wani is a very aggressive, ba scalper ba, pure scalper like me ba. Na fara yin trading ne based on scalping, kuma scalping is the best da na samu akan wato kowane. Ban taba ganin wani trader da yake tara kuɗi ba ta hanyar scalping trading ba, saboda a scalping trading ne you risk small and you gain more. Kun gane? Wani kuma saboda menene? Loss za ka sa mai ƙarfi ka bi wannan kasuwa, za ka yi risking small, then you get big profit. So kun ga anan zai zama stop loss ɗinka. You have to calculate the stop loss. Ko da wani lokaci idan na kasuwa, na san mai calculation ɗin stop loss ɗina. Sai wannan ya je 19, wannan, bari ku gani, idan ya je 30, kun ga a haka shine ne risking abin da ya kai 10 pips a wannan kasuwa. That's 10 pips da ne risk. So in na sa 0.05 zuwa saman nan, idan ya koma, only $5 nake da loss a cikin wato wannan kasuwa na wato wannan. Sannan kuma idan kasuwa nan ta yi dropping zuwa nan da nake faɗa muku, daga inda take ɗin nan a current market 0.35, idan ta zo zuwa nan wajen, na samu about a haka na samu 20 pips ne. Kun gani, na samu $10, na yi risking $5 to make $10, 1 to 2 risk reward ratio kenan. So amma menene, idan na yi keeping kasuwan ta ci gaba da going in my favor, in ta zo nan ina samu almost $50 kenan. To amma the only thing shine ta yi respect nan, kuma idan ta zo ta yi respect nan, nan zai zama stop loss ina. Saboda menene? Na san cewa kuma za a iya bounce back din kasuwan nan. Na muku sorry, ma kasuwan na ta iya zuwa nan kuma still ta respecting din wajen nan, kuma ta bounce back zuwa nan wajajen, ta zo ta da kawo mutane stop loss. Saboda I believe most of the trader anan suna da entry mai kyau a kasuwa, but they are not sure, they are just 60 40. Saboda menene? Failure ɗinka kana tunanin 60 ne, only 50 40 kake da tunanin cewa za ka yi kai wani din wannan kasuwa. Abin da nake faɗa muku kenan. Sannan kuma in ka ce za ka yi buy a wannan kasuwa, ina ne zai zama stop loss ɗinka? The only place that will be your stop loss shine nan wajajen. Idan kasuwa ta yi breaking ɗin nan, ta ƙara breaking wannan, saboda wannan closing of this candle, wannan big candle na 30 minutes. Saboda yanzu muna da almost about how many minutes before this candle will close? Muna da about kusan 7 to 8 minutes kafin wannan candle ya closing, wani forming candle ya bayyana. So idan wani forming candle ya bayyana cewa bull run za a tafi wannan ba za ta yi bullish, to wannan waje na kasuwa is very invalidated. So waɗannan abubuwa abubuwa ne waɗanda dole sai mutum ya zauna an koyar da shi waɗannan abubuwa, sannan za ka rinka zama na kasuwa. Saboda menene? Ina nuna mutane yadda za su rinka risk a kasuwa da yadda kuma su iya gaining big profit a wato wannan kasuwancin nan nasu. So insha Allah bidiyon nawa anan zai dakata. Da wannan yake cewa sai an jima mutum da na fi da kar ku manta ku subscribe wannan YouTube channel ɗin tawa, sannan ku danna alama. Kun ga abin da nake faɗa muku? Kun ga kasuwa ta zuke ko? Kun gani exact at that place da nake faɗa muku kasuwa ta zuke, saboda ba lallai bane ta da ki wannan wajen. Saboda mene? I just draw the chart for you saboda ku gani. Kun gani, na faɗa muku kuna da 60-40 ne a wannan kasuwa. So if mutum ya buy, should be in profit a nan waya, saboda na san kasuwa ce wacce ta yi breaking din wajen nan. Sorry, saboda kasuwa ce wacce na san ta riga ta yi breaking din wajen nan. Idan ta yi breaking din wajen nan, za ta koma wato za ta koma Sideway ɗin da take yi na wato uptrend market kenan, za ta koma sideway ɗin da take na uptrend market. Wannan lower, wannan higher low, higher low ɗin da take yi za ta koma zuwa wannan wajen. Ina fata an fahimta. Da wannan nake cewa sai anjima. Trading, happy trading, bye bye.